To mun tsaya a lamba, muna dai tamrini na shida wanda muke kashi na uku daga cikinsa, wanda yake magana akan jumlolin da za a kawo guda shida ka cike da harafin da ya dace. Ta ɗaya an cike da aikin da sunan da ya dace, ta biyu an cike da aikin da ya dace, sai nau'in jumla, sai nau'in kalma na uku shine harafi da shi za a cike. To an kai na ɗaya, sai na biyu inda muka tsaya aka ce zahabat tilmizu darajar ilal madrasati, ya ɗalibi yana tafiya zuwa makaranta. Ila ya kamata a sa, shi yasa ma za a ce madrasati zama majrurun bi ila. Qada'atu habla darajar as-sikini, na tsinka igiya darajar wuƙa, sai a ce bisikini da wuƙa. Sai na huɗu aka ce ya ƙudul garibu darajar baladihi, ɗan kasuwa yana dawowa darajar garinsa, sai a ce ila baladihi, zuwa garinsa. Ya ƙudul garibu ila baladihi, baƙo yana koma zuwa garinsa. Sai aka ce na biyar, nama ɗifulu darajar asariri, ya ɗan jinjiri ya yi bacci darajar gado, sai a ce alal sariri, a kan gado. Sai na shida, yardar mu'allimu darajar at-tilmizul mu'addiba, malami yana yadda darajar ɗalibi mai ladabi. Bit tilmizul mu'addiba, sai a sa masa ba'un, ita ma harfu jarrin ce, harafi ne mai zaman kansa kuma kalma ce cikakkiya wannan ba'un ɗin, sai a ce yardar mu'allimu bit tilmizul mu'addabi, malami yana yadda da ɗalibi wanda yake mai ladabi. To mun gama tamrini na shida, sai tamrini na bakwai, shi kuma yana da ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko za a kawo jumloli guda biyar wanda za ta haɗa sunaye guda biyu, sai a kawo ta biyar ɗin a na biyu wanda za ta haɗa, za ta zamanto jumla ce da ta jeranta daga sunaye guda biyu da aiki. Sai jumla, sai na uku tamrini da sai ɓangare na uku na tamrini na bakwai wanda za a kawo jumla guda biyar wanda za ta tarro kulle nau'i na jumla guda uku. Kamar yadda aka sani, muna da nau'in jumla guda uku: akwai suna, akwai aiki, akwai harafi a Larabci. To za mu fara ɓangare na ɗaya. Aka ce kawwin kamsa jumalin, ka kawo jumloli guda biyar da za su takunu kullu jumlatin minha, ta yadda kowace jumla daga cikinta za ta kasance murakkabatin mai jerantuwa ce min ismaini, daga sunaye guda biyu. Kamar ka ce albabu maftuhun, na ɗaya ƙofa a buɗe take. Almasjidu wasi'un, masallacin yalwatacce ne. At-tilmizu mu'addabun, ɗalibin mai ladabi ne. Almadrasatu maftuhatun, makaranta a buɗe take. Al-ilmu wasi'un, ilimi yana da yalwa. Don haka wannan jumloli guda biyar wanda suka haɗa sunaye, kowacce suna ne ya haɗu ya haɗa ta guda biyar, da sunaye guda biyu kawai aka gina ta.
Na'am. Mu je zuwa.
Sai na biyu a cikin tamrini na bakwai aka ce kawai kamsa jumale, ka haɗa jumloli guda biyar za su takunu kullu jumlatin minha, ta yadda kowace jumla daga cikin za ta kasance murakkabatin, mai jerantuwa ce min ismaini wa fi'ilin, daga sunaye guda biyu da aiki. Kamar ka ce qada'a Usmanu shajarata, Usmanu ya sare bishiya. Kaga an samu suna biyu da aiki. Sannan za ka iya cewa jalasa Aliyu alal kursi, Ali ya zauna a kan kujera. Salla Usmanu, bai ɗau salatu ba. Za ka iya cewa ƙara'a Usmanu kitaba, Usmanu ya karanta littafi. Nazara dakala Usmanu gurfata, Usmanu ya shiga ɗaki. Gasala Usmanu siyaba, Usmanu ya wanke tufafi. An samu suna biyu da aiki. Sai ɓangare na uku.
Na tamrini na bakwai shi kuma aka ce kawwin kamsa jumalin, ka haɗa jumloli guda biyar, bihaythu tashtamilu kullu jumlatin minha, ta yadda kowace jumla daga cikinta za ta tattaro alal anwa'i salasati lil kalimati, a bisa nau'o'i guda uku na kalma. Ya zama an samu suna, an samu aiki, an samu harafi. Kamar ka ce sallal Usmanu fil baiti, Usmanu ya sallah a cikin gida. Kun ga an samu sallah aiki, Usmanu suna, fi harafi, albaiti ma suna. Sannan za a iya cewa nazalal maɗaru minas sama'i, ruwa ya sauko daga sama. Kataba Usmanu bil qalami, Usmanu ya rubutu da alƙalami. Nama ɗiflu ala sariri, jinjiri ya bacci akan gado. Da kalar Usmanu fil masjidi, Usmanu ya shiga cikin masallaci. Wannan shine tamrini na bakwai, wanda kuma shine na ƙarshe akan ajza'ul jumlati, akan yankin jumla, wanda muka ce jumla tana da yanki guda uku a Larabci. Akwai ismun suna, akwai fi'ilun harafi aiki, akwai fi'ilun harafi. Kuma a ƙarshen nan duk an tattare su, an cusa su a cikin tamrini na bakwai a cikin ɓangarensa na uku. Don haka wannan shine ƙarshen tamrini na bakwai na cikin darasin ajza'ul jumlati, wanda kuma za mu tashi insha Allahu akan taqsimul fi'ili bi itibari zamani, rabe-raben aiki dangane da lura da lokacinsa.